Zabau! Zabau! Maza ki kawo min abin kari na ɗaki. Saboda me? Wai ku kuna na ne gaba ɗaya, ina matan gidan ne?
Ba inda zani, abin da ya hana shi fitowa yake ƙwallon kira, ni ma shi ya hana na fitowa. Fara kwanciya ma zan yi.
To duk wanda ta zo ta ɗauko min jakar nan, zan zaɓe ta a matsayin wacce na fi so a cikin ku gaba ɗaya, kuma akwai gwagwaban kyauta da zan mata. Umarni fa nake baku fa. Ah, ina baku umarni a matsayina na mijina kuma kuna saba min. Wannan ko shine bom ɗin ne? Bom ɗin ne wannan? Mulmuli! Mulmuli! Maza na miƙon jakan nan. Miƙon jakan nan ga ta nan. Maza! Maza na koma jakan nan ka kawo ɗaki na. Ina kallon ta ai komai ba komai da komai gaba ɗaya haɗo ka kasu gaba ɗaya.
Gidan na rage. Gidan na rage.
Ba za ka zo ba ka ce ba. Mulmuli! Ni ba nake ba magana fa. Ga wayata ba ta jikina. Maza zanta gurin ɗan Lami. Ka ce hanzari ya zo ga jakan nan ya zo miƙo min. Maza zanta ka kira shi.
Wallahi ina kai ka kana dawa. Ina gaya ma da ido shi kenan sai aka yi wannan. Eh. Kace? Kace?
Burburi.
Na'am.
Burburi kace ko murmuri?
Murmuri nake.
Kaga za mu shiga gidan nan.
Eh.
Ka min bayani, ka gaya min gaskiya mai ka sani a lamarin gidan nan.
Abokayen ma kai ba ƙaramin ba ne. Ni na zaci sa ka ma san komai, kawai ƙarin bayani za ka yi min. Kuma sai in ji kana tambaya ta me na sani.
Mulmuli.
Na'am.
Duk abin da na tambaye ka na sani.
Haka ne.
Kawai ina so ka min bayani ne saboda in san da ya zan shige su, in tabbatar da zargin da nake yi. Abin da nake nufi a nan shine ba na so in shiga ne in dagula mutane lissafi. Shi za ka ji nake maka magana tun yanzu. Ka taimaka wa kanka ka faɗa min gaskiya.
A'a. Kana ji boka? Ai ni a duk a tunani na boka na ɗauka cewar kafin mu shiga ma daga nan za ka fara fahimtar abubuwan da suka faru. Wuf za ka zan ji ka fara gaya min.
Ka gane? Na sani. So nake in tabbatar da zargin da nake ne, aljanun nan sun gaya min gaskiya ko ƙarya suka gaya min. Amma tun da haka ne ina ga ranar mutuwa kowa a gidan nan yayi. Idan muka shiga yau ina ga kowa zan kashe shi.
A kai mun da kawo baba gwadabe timaya dan kasa kai mun rai.
Burburi.
Na'am.
Tashi. Tashi.
Dan Allah ni ba na son mutuwa.
Ai bai kamata ka wale shari'a ba.
Haka ne.
To yanzu tun da an zo wannan gabar, yi min bayani yaya ake ciki.
Eh, dama daren jiya ne. Eh, dama da na yi ci buwo a jakar. Na zuge sai na ɗauki rafa ɗaya ta 100 sai na maida, sai na kawo baƙar leda da roba sai na cusa, sai na ajiye. Sai suke tunanin kamar bam ne ababen fashewa. Sai aka ce in je in kiraye ka, sai na je na kirawo ka. Ba na son mutuwa, ba na son mutuwa.
Murmuri.
Na'am.
Kai kamar ba kai ka ɗauki kuɗin nan ba.
100.
Murmuri.
Na'am.
Ai lokacin da kake ɗauka, ina lokacin da ka ja zip, saura kaɗan in tura hannu ka ɗauko rafa biyu sai na ƙyale ka. To yanzu ka kwantar da hankalinka. Idan mun shiga, idan mun gama da su, za mu isa ɗakin naka mu gama yake ciki. Daga nan sai mu gama komai. Mu je ciki.
Ku yi kamar ba za ku mutu ba. Sukutuluhu basa. Sukutuluhu basa. Santije.
Barku da
Malaya. Makusaya. Makuba. Aikin banza, aikin wofi. Yanzu dan wannan abun da yake firgita ku? Eh? Ku yi kamar kun daina razana. Aikin banza, aikin wofi. Yanzu wannan abun da yake firgita ku?
Yanzu kan kuttu, kan kuttu muka kunshe kanmu har asubahi.
Kai na rage. Ka iya bakinka. Wannan bom ne ni na mai da shi kuttu.
A ina?
Kai kamar ka san me nake yi.
Kware kuwa.
To.
Kware.
Abun da sa na mai da shi kuttu saboda na kiyaye lafiyar da rai na duk wanda ke cikin wannan gidan. Eh, zan tafi da shi saboda in ba haka zuwa ɗan lokaci zai iya zama abu mai tashi.
A ina?
Ka san me nake yi? Wannan ya kamata mu fita da shi, in ba haka ba in na bar shi nan da ɗan lokuta zai sake zama ba mai tashi.
Ka san wani abu? Shi yasa kullum nake tura al'amura na gare ka gabaki ɗaya.
A'a, na rage, ga Allah dai.
Shi yasa kullum kake samun nasara.
Sai yanzu na ga maza. Da wani namijin yana can ya makale kanshi a ɗaki da mata.
Ku ba mutane ba ne? Ku me yasa tun da farko ba ku fito ba? Ko ni kaɗai ne mutum? A?
Ta ai namiji ne aka san shi da jarumta ba mata ba. Kai me hana ka fitowa?
To, kai ma macen ne? In kai ma macen ne sai ka shigo cikin mu mu ne gaba ɗaya.
Ko ba tare nake da ita a ciki ba? A'a. To ya
Ku yi kamar kun fahimci juna.
Kware kuwa.
To.
Kware kuwa.
Alhaji na rage. Ka yi kamar kaga kuɗinka. Sun cika daidai ko?
Ba a zari ko ƙwaya ɗaya ba, amma an ɗauke dami ɗaya a ciki. Kuma duk dami 100,000 ne.
Ku yi kamar hankalinku a kwance.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ta yi ɓatan dabo.
Ka yi kamar hankalinka bai tashi ba.
Na gode.
Alhaji, ba a bari a kwashe duka. Tunda mafiya yawan kuɗin nan sun fito, to ka yi haƙuri da abin da ka samu, wancan ɗarin ta tafi.
A'a, aiko magana dole na yi ta. Abin da nake so ka yi aiki yanda aka ɗauke ta a daman da 100,000 na.
Mu ba kasafai muke son yawan tona mutum asiri ba. Yawwa. Ku yi kamar hankalinku a kwance yake.
To, abin da ya kamata yanzu a yi, nawa ne hakkinka da za a baka?
Wani muri? A san ai mu na gida ne.
Kwarai.
Saboda haka ₦100,000 za ka bani kacal. Kacal.
100,000?
Kacal.
To shikenan. Yanzu abin da ya kamata a yi, 100,000 nan da aka ɗauke, ka yi aiki a kanta ta dawo, sai mu ga me ya kamata a yi.
Kana nufin wayancan ɗarin da aka ɗauka su ne hakkina?
A'a, ba haka nake nufi ba, amma ni dai a yi mun ƙoƙari a da ita ɗin dai sai mu kammala.
Kai na rage, na faɗa zan ƙara faɗa. Alhaji, yadda kuɗinka suka fito cicif, ka ɗauki 100,000 na nema ka danƙa min a hannuna.
Ba haka nake nufi ba, amma kaga ai ba za mu raba hankalinmu ba. Waccan ana tunanin ta tafi, ana tunanin, amma idan aka yi ta dawo sai mu ga me ya kamata a zauna sai a yi gaba ɗaya.
To shikenan.
A kai ina haba boko ba mai gobe da nisa. Haram.
Mulmuli, ƙyale ni. Yadda na aiki wa'annan kuɗin suka fito, haka zan je in hana ido na bacci na yi aiki a kan shi kuma hakki na ma su fito.
Na san halinka. Mutum 90 ka ɗaura kansu.
To mu za ba shigantakan banza shigantakan wato. Za ka bani koyaya? Mulmuli, yi kamar baka ga me za a bani ba.
Na iya an kasafta a kasafta wannan. Ya?
Mulmuli, mu je ka raka ni.
Na? Biyo nan na.
Ina.
Boka, mun gode, sai an jima.
To.
Yawa ga nan na sha gaya ma irin wayannan bokokin ba Allah ba annaba a gabansu, kamar yadda a tafiyar ka cire Allah da annabi mun dinga ganin fitintunu kala daban-daban.
Iya?
To bari in gaya muku, ni ɗin nan da kuke gani na yanzu ba kyalle ba ne, guda ne cikakke. Saboda haka a gidan nan aka ɗauki kuɗaɗe na, a gidan nan haka aka damun da su. Saboda haka babu abin da zan yi asara a ciki sai kun damun da kuɗi na.
To waye zai yi asara?
Lalle da aiki.
To ai dama Alhaji, asara ta mai kaya ce.
A'a, ba zai yiwu ba, asara ta barayi ce. Ku da kuka ɗauka kuɗi yanzu da na ba da 100,000 za ku da shi da kuma 25,000 waɗanda na belin ku. Au? Za ku biya ta ai. Eh.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.